Sannu da gida.
Hajiya, Zo nan.
Na? Wani?
Kafin bar wajen aiki ma na fi awa 1 a gurin aiki. Kin riga ni barowa da gurin. Sannan na zo nan gida ma na fi awa 1. Ina kika je? Ina kika shiga? Ta ina kika, me kika yi? Ina kika tsaya?
Ai ba wannan hakkin kawai kake da shi a kaina ba. Me yasa baka yin ƙoƙarin ka min sauran? Sai wannan ne zaka tambaye ni shi.
Gugan ƙarfe nake na gabara sannan na gabana. Kin gani ne ki gudu ni na zamto sa gudu ni kujera tilashi na zama.
Shakwarabniya gogon ƙarfe jarumin cikin ɗaki amma na gida. Kai kake mulki a gida idan ka zo ofis a can ka ni nima.
To, shi kenan. Mu zuba. Kin sani aure sunnar ma'aiki ne, ni ne mijinki gani. Akwai azaba gun matar da ta saka mijinta cikin tsanani. Sannan duka matar ƙwarai tana so ta ga ta kauce wa ruɗani. Idan kina son alkhairi ki kauce hanyar sharri, wannan ya rage naki kuma oho.
Ai zaman aure akwai haƙƙi gun mata da mijin aure. Allah shi hukunta ya tsara ni da kai mu zauna tare. Idan ka cuce ni, ni ma na rama babu shi kaga ta kare. Duk wanda ke son ai zaman lumana baya jawo fitina kake nema.
Eh lallai dole a ce da mijin iya baba turmin tsakar gida gani. A yau da ka asirfa na gagara ba wanda zai iya fasa ni. Ni kainuwa da shi na Allah tsakar ruwa aka dasa ni. Lange-lange ɗan kaɗan da kika ganni na fi dutsen dalama girma. Kinga, ya kika gani? Kai!
Ni mijinki babu shakka za ki sha fama. Muzuba! Ki in yi wallahi tallahi. Aha. E shakwarabni ya gugan ƙarfe nake na gabara sannan na gabana. Kin gani ne ki gudu ni na zamto sa gudu ni kujera tilashi na zama.
Shakwarabni ya gogon ƙarfe jarumin cikin ɗaki amma na gida. Kai kake mulki a gida idan ka zo ofis a can ka tadda ni nima.
Maryam.
A'a, na'am, Bilkisu. Ya kwana biyu.
Ya
aiki. Ce ke ma kin zo siya?
Wallahi na zo ɗan duba wani abu.
Wallahi ni ma mai na ne ya kare nake so in siya. Ya kwana biyu. Ba ki san yanzu na ga wani abun mamaki ina tahowa.
Me kika gani?
Yanzu na ga gugan ƙarfe yana tura tsohon babur.
Wani gugan ƙarfen kuma?
Shi dai da kika
Shi dai gugan ƙarfen da na sani?
Shi dai da kika sani. Mun tsaya mun kai minti 5 muna tattauna matsalar rayuwa da shi.
Ai ko kin san gugan ƙarfe Allah ba zai bar shi haka ba saboda kin san cutar da ya a ma'aikatar ilimi.
To Allah ya sa mu riƙe amana mu fi ƙarfin zuciyarmu.
Amin ya Allah. In kin je gida ki gaida su.
To za su bi kai gida.
Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Ina muku barka da zuwa wannan tebur mai albarka. A matsayina na manajan darakta na wannan kamfani, kamar yadda aka sani, ana yin wannan taro duk shekara, kuma ana taruwa ne domin a tattauna abin da ya shafi matsalar kamfani da ita kuma matsalar ma'aikata da yadda za a samu mafita da gyara. Saboda haka ne ma wannan zama muka yi shi a daidai wannan lokaci. Kafin na ci gaba da bayani, zan so in ji daga bakunanku irin ci gaban da aka samu da kuma ƙorafi ko kuma matsaloli. Da farko zan so in ji a bakin ma'aji, domin shi ne mai kula da harkokin kuɗi na wannan kamfani. Ma'aji, bismillah.
To, salamu alaikum. A matsayina na ma'ajin wannan kamfani, ina mai ba da shawara dangane da ɓangaren abokanan mu'amalarmu, musamman masu aji da kuɗi a wajensu. Gaskiya rashin kulawa da su zai iya jawo wa wannan kamfani barazana ga rayuwar wannan kamfani. Shine shawarar da zan iya bayarwa a matsayina na ma'aji.
To, a ɗan yaro.
Wato ranka ya daɗe, duk da ni masinjoji ni suka wakilto kuma su suka aiko ni, da yawunsu zan yi magana. Ƙorafi ne da ni akan ƙananan ma'aikata, kuma kamfanin nan bai zama wani abu ba sai da taimakon ma'aikatan nan ƙanana. Saboda haka muna neman wannan kamfani da ya kula da al'amuransu, domin ya ta kai ta kayan suna kusan kasa ciyar da iyalansu ta ɓangaren ciyarwa, a tufasarwa da ilmantarwa da sauransu. Da haka ina kira ga wannan kamfani mai albarka, mai ɗimbin albarka da tarihi, duk Allah ya kula da ƙorafin nan da na yi kuma a duba a taimaka musu. Wannan shi ne kawai.
A sakatariya, kina da naki?
To, a matsayina na sakatariyar wannan kamfani, ƙorafi zan yi ba shawara ba. Me yasa kamfani ya fi karrama abokanan hulɗarsa na waje a kan mu na gida? Tsawon shekara 7 da kafuwar wannan kamfani, in ya mance to muna yi masa tuni.
To madalla. To a gaskiya na ji daɗin wannan zama fiye da kowane zama da aka yi a shekarun baya. Kuma wannan tattaunawa Matuƙa za ta amfanar, kuma za a duba dukkan matsalolin da kuka faɗa da irin kuma ci gaban da ake kawowa. Kuma wannan tattaunawa ta nuna min cewar a ma'aikatan wannan kamfani suna kishin wannan kamfani, sannan kuma hakan ya nuna min akwai tausayawa tsakanin ƙaramin ma'aikaci da babban ma'aikaci a tsakani. To alhamdulillah, haka ake son zama, haka kuma ake son kawo ci gaba. So saboda haka insha Allah dukkan wannan matsaloli da kuma shawarwari da aka bayar, insha Allah za a duba su. Allah ya saka wa waɗannan ma'aikata namu da alkhairi, da kai shugaban masinjoji, Allah ya saka maka da alkhairi, kai ma ma'aji haka, haka sakatariya. Mun gode da dukkan sauran ma'aikatan wannan kamfani.
Wai haka kashi can gangare ka ajiye shi. An ba tara arba mutane hankali gida biyu, da wanne zan ji? Yanzu an zo ana bincike a nan a ce an nemi wani ya rasa.
Akwai matsala. Lalazi akwai matsala. A a a a. Ya ne malam, ina magana kai baka ce me matsala ba kuma baka kula ni ba.
An banda dan yaro, ai alamun ka sun nuna ma akwai matsala. Yanayin alamun ka ba sai an tambaya ba, an san kawai akwai matsala. A baka bukatun ƙarin bayani, kawai sai dai in je me ka zo.
To gulma ce na zo da ita, haka za mu zama magulmata ni da kai. Amma mun muka magaman nan iya nan ka barta in muka yi ta.
Ina jin ka.
Wato ga alamu dai tsakanin gugan ƙarfe shagwagwarmaya da hajiya auren ya kusa rabuwa.
Sai tsare Allah. Allah. Dan yaro, kan kaɗai kuwa?
Kaina gashi ma a kaina.
Ba fankon nake nufi ba, na cikin.
Kwakwalwa ce a ciki.
To ba ɗaya ba ne. In ba haka ba, yaya za a yi ka ce wai aure tsakanin gugan ƙarfe da hajiya darakta ya kusa mutuwa? Ya aka ka sani?
A ni kuwa na san haka, ka san ai daga taro muke da muka je. To ka san ba yadda za a ce ai taro na kamfanin nan babu darakta hajiya. In ta ce ba za a yi taron ba ma ba za a yi ba, kamar yadda ka san yadda take mulki da kowa da kowa. Ko ba gane ba. To don haka sai na ga bata zo gurin taron ba, dama shi bai zo ba. Ba a ta tasa dama, to ita ma bata zo ba. Kuma haka aka yi taron aka tashi. Ni zaton da nake shi ya kulle ta ma a gida. Ya hana ta zuwa aiki.
To abin da ya bani mamaki anan shine, ya aka yi kasan shi ya kulle ta a gida?
Haka ma, ai ni dan gida ne. Nan dan gida ne, a can ma ni dan gida ne, ba abin da ban sani ba nasu.
Yanzu darakta bata zo ba. To gaskiya biri yayi kama da mutum. Menene?
Waye biri? Ka fa shagen wannan kalma kana biri, ni ne birin?
Ba dan yaro, ba biri, ai ba ina rabin kai ne birin ba. Cewa ne biri yayi kama da mutum.
Wani birin to?
Birin na gasken.
To na daji, birin daji kenan.
Na sake miri, ai sai ka sa excuse.
Ai cewa za Birin daji ya kama da mutum, amma kana biri ya kama da sai ga kamar ni jefan magana kake.
Yau Monday. Ah, birin nake nufi, ya zan yi ci maka biri? Ai ba zai yi ba ai. Yau Monday.
Kada fa ka faɗa, ina fa gaya ma.
A to amma an je kai ne. Ni ba abin da ya shafe ni. Ka zo min da gulma ka cewa kuma karin faɗa? Ina ruwana? Haba. To mu da duk abin da za a zai faru muna nan, mu namu ido ne.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.